Allah, ba wai magana wane. Yanzu irin garin Gusau, ya kamata a ce irin taimakon da 'yan siyasar nan suke ma jama'a, a ce wai cikin garin Gusau wai APC ta kasa samun abin da yake saboda wani hangen ganin dalaban shigo birni ba.
A masu kallon mu, barkanmu da haka da sake saduwa da mu a daidai wannan lokaci a wannan shiri na mai suna Siyasa Rigar 'Yanci. A shirin Siyasar Rigar 'Yanci shiri ne wanda ke tattaunawa da 'yan siyasa da masu ra'ayin siyasa a jihar mu ta Zamfara da ma ƙasa baki ɗaya. A yau wannan shiri namu ya karɓi bakoncin Kwamarat Ali Usman Kaura, wanda memba ne na ƙungiyar nan ta Bola Tinubu Support Organization, wato BTSO. A wannan matashi, kamar yadda muka gani, matashi ne wanda kusan in ce duk siyasar da ake dama a Najeriya suna cikin wanda ake dama ta da su, a musamman a babban birnin tarayya Abuja da kuma nan jihar mu ta Zamfara. A mai girma Comrade, a halin yanzu ga ka a gidan wannan TV namu, a kuma za mu tattauna da kai akan abin da shafi musamman siyasa ta jihar Zamfara, wanda da farko za mu fara akan kila halin da ake ciki a Najeriya baki ɗaya. Mako ɗaya da ya wuce an yi zaɓen shugaban ƙasa da 'yan majalisar dattawa da kuma 'yan majalisar wakilai, wanda abubuwa da yawa sun faru, a wanda kusan siyasar ta ba wasu ruwa, wasu kuma ta ɗaukar su ta jihar da su ƙasa, wanda jihohi da dama sun samu matsala, musamman jihohi waɗanda za a ga cewa gwamna mai ci ya kasa samun nasara a takarar da ya yi ta ɗan majalisar dattawa, wanda a shekarun baya hakan bai cika faruwa, wanda jiha ɗaya, jiha biyu, jihohi da dama haka ta faru gare mu, wanda har da makwatan jihohin da muke da su a nan jihar Zamfara. A matsayin ka na ɗan jihar Zamfara wanda ka shiga jihohi da dama a Najeriya, ka yi mu'amala da waɗannan mutane, ya kake gani mu a jihar Zamfara irin kamun luddayin ita siyasar mu da kuma irin matsalolin da ke fuskantar kila a siyasa a jihar Zamfara?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ina amfani da wannan dama ta gidan wannan TV domin in isar da saƙuna da kuma abubuwa da suke faruwa a siyasar mu ta Najeriya gaba ɗaya da ita kanta jihar mu ta Zamfara. So a nawa tunani da kuma nawa nazari da nake yi akan siyasar mu ta jihar Zamfara, ba wani abu bane. Ni na zauna na yi nazari. Matsalolin jihar mu, siyasar jihar Zamfara ba wani abu bane. Babban matsalar da ke jagorancin duk matsalar da take jihar Zamfara ita ce hassada. Because hassada ita ce take kawo mana duk matsalar da muke ciki. Hassada ina nufi, yau idan mutum kana matashi, ka san cewa yau ina tare da abokina wane, imma Allah ya taimake shi ya samu wata dama, ya zo kusa ga wata dama ta gwamnati ko wani da yake tare da gwamnati ya ɗan samu canji, maimakin kai ka yi mashi fatan alheri ka ji daɗi, domin duk yanda yake kai ka san cewa wani abu zai zo wanda za ka ƙaru da shi, wanda can da inda bai je wurin nan ba, ba za ka samu wannan abu ba. So amma duba da hassada da muke sawa a zukatanmu, sai ka ga wannan abin ya zama ma cewa a wane don me zai samu kaza ba ni ba, don me yake kaza ba ni ba, ko don me yake ya samu kaza ba ni ba. To wannan babban ita ce babban matsalar da take damun mu. Sannan abu na biyu da zan ƙara a cikin bayani shine, yau a jihar Zamfara duk wanda ya tashi, ba ma jihar Zamfara ba, yankinmu na Zamfara, Sokoto, Kebbi, ya san cewa Allah ya ji ƙanrai Marafan Sokoto su suka kawo siyasa nan, su suka tallata ta har ta zo har ta kai inda ta kai. To idan za mu koma baya mu gani, mu yi duba da irin wayannan halayen da wayancan mutanen iyayenmu suka yi, to da duk wannan matsalar da muke ciki ba za ta zo ba. Because in ka duba a lokacin da aka fara aka kawo siyasa, me sunan jam'iyyar ta farko, APP.
APP ko?
Marigayi Marafan Sokoto ya zo da jam'iyyar nan gaba ɗaya yankin Zamfara, Sokoto, Kebbi.
Babu son kai da ya taho da ita, duk inda ya zauna ya nemi manya, a nemi shawarwari, wane ne ya kamata ya tsama ɗan takara. Ga wannan lokaci Marafa Umaru Shinkafi da yana da son kai koko wani abu, ba zai yadda ya ɗauki kujerar nan ba tun da shi ke da alpha and omega na komi na fatin nan. Amma ya ce ba za a ba ma ƙanan shi takara ba, a kawo wani ya ba ya yi tafiya tare da ƙanan shi. Wanda wannan inda a ce son rai ake da irin wannan lokacin muke da shi, kai ka san cewa mu ba za mu samu mu zukatanmu ba su ba mu dama mu irin haka ba. Wanda shi ya kai ga gacin da a sanadiyar wannan har Allah ya yarima gwamna ya tabbatar da shari'ar musulunci a jihar Zamfara, a Najeriya ga baki ɗaya, wanda shi ya hitar da sunan jihar mu, ya tafi shi ma ya gama nashi. Allah ya kawo Mamuda, shi ma Allah ya bashi iko ya so ya kawo ya canza jihar Zamfara zuwa ga wani yanayi, amma komai na Allah ne. Ita siyasa ba gaba ba ce, ba do or die affair ba ce, magana ce ta wane ne ya fi dacewa, wane ne ya kamata in yi, koko wane ne wanda ya kawo wani ci gaba, koko wane ne wanda. To misali yanzu zan kawo maku, Allah ya ba mu Mamuda wannan iftila'i bai samu ya koma ba, ya kawo Shehi, Shehi ya zo, blueprint ɗin da Mamuda ya bari shi Shehi ya hau kansa. Yau ka je ka duba a duk local government ɗin da suke jihar Zamfara, babu inda Shehi bai je ya ayyukan tituna ba, babu inda bai baka cewa ga wani project da Shehi bai ba. Ita rayuwar duniya ba a cewa dole abin da wane ya yi dole sai wane ya yi shi. Akan tsaya, in ka tsaya ka duba yanzu, zan maku misali da jihar Lagos. Tun da Tinubu ya hau ya sauka ya hau gwamnan Lagos har zuwa saukar shi, blueprint ɗin da Tinubu ya aje shi ne ake bi har yanzu. Wanda ku masana ne, kun ji kun gani, ɗan takarar gwamnan da ya kawo a 2015 ne da ya so ya canza musu blueprint, suka zo suka cire shi daga layi suka kawo wanda. Me yasa ci gaba? Wannan ya zo ya yi harkar gine-gine ya gama ya tafi. Wannan ya zo zai ɗauko harkar kasuwa, 'yan kasuwanni ya yi ya gama ya tafi. To haka ake yi ana ci gaba. Ba wai magana a'a wane kaza wane kaza, ba shi ba ne. Abin da ya fi dacewa mu sani jama'a, mu aji magana hassada a cikin wannan tafiya ta mu ta siyasa, a aji ta, a yi abin da ya kamata. Mu especially ku matasa, ku ne a ƙashin goyon bayan duk wani ci gaban al'umma. Idan ba mu cire hassada muka aje ta gefe ba, muka ɗauko, domin yanzu bari mu ba da misali. A Najeriya ko in ce a Afirka, ba a taɓa ɗan siyasa da ya kai daraja irin ta Buhari ba. Saboda mu muka sa a ranmu fa cewa shi ne ya fi dacewa, ba wai mun ban mu Allah zaɓi ba, muka ce shi ya fi dacewa. To kaga da muka zo muka yi wannan, Allah ya ban mu da Buhari, yau ga inda Buhari ya kai mu, ko kuma in ce ga inda son zuciyarmu ya kai mu, domin son zuciya muka yi. So ita tafiya in ana yin ta, a yi ta tsakani da Allah, ba wai magana wane. Yanzu irin garin Gusau ya kamata a ce irin taimakon da 'yan siyasan nan suke ma jama'a, a ce wai cikin garin Gusau wai APC ta kasa samun abin da yake saboda wani hangen garin Dala ban shigo birni ba.
To wasu za su ga cewa kamar siyasa ra'ayi ce, kuma al'ummar Zamfara ta Tsakiya mai ko in ce al'ummar Gusau kila ra'ayinsu ne sun ka zaɓa, ko kuma in ce a kila abin da sun haga fi masu ne shine sun ka bi, wanda kowane yanki kusan a Zamfara an samu irin wannan ƙalubale. Amma a cikin maganganunka kusan ka ta'allaka shi da garin Gusau kawai. To na san da dama daga cikin wanda za su kallo ga hira za su ce ai ka nuna kamar wani bambanci ne kasancewar kai ga yankin da ka hito.
Ba magana bambanci ba ne. Ita shi ciwo koyaushe ba za ka je asibiti ba ka samu wanda yake da ciwon gwalando a ƙafa ko kuma wanda yake da abu ana wanke mashi. Idan ka duba da wanda ya tuntuɓe, za ka haɗa feeling ɗin pain ɗin da suke ji, ciwon da suke ji, ai kaga babu yiwuwa. Can minority ne, nan ne ke da majority. Kuma su ba wai suna ma wani wa, a'a, kansu suke yi ma, kansu suke yi wa. Domin menene kansu suke yi wa? Inda sun yi uniting ɗin kansu, yau a jihar Zamfara ya kamata a ce a komi suke leading ɗin komai. Amma saboda babu haɗin kai, Ka gaya min mutum guda daga Central wanda ya yi gwamna tunda aka yi creating jihar Zamfara.
To ba ka ganin ga kusan al'ada ce ta gwamnoni ta jihohi, za a ga cewa mutanen da a tsakiyar birni za a ga ana yawan samun irin wannan matsalolin kamar abin da ke faruwa?
To ai dalili da yasa ake samun wannan matsalar nuna iya ce, iyawa, ni na iya.
To kenan Kenan in na fahimce ka dai, ba abu ba ne wanda ya shafi garin Gusau kawai ba, abu ne wanda ya shafi kusan duk Najeriya.
Duk ko ina ai za ka duba ka ga duk inda ka ga mutanen da sun ka ce sun iya, to da ƙarshe in ka koma ka diba za ka ga ba su iyan ba.
A bari mu koma.
To wannan iyawar ce ita ke damun su.
Bari mu koma akan abin da ya shahi ita siyasar kacokan. Kusa in ce tun da an ka halicci jihar Zamfara a shekara ta 1996 da kuma lokacin da ta dawo akan turbar da demokaradiyya a shekara ta 1999, an yi gwamnoni da dama, sannan an yi 'yan siyasa da dama waɗanda da damar su har yanzu da su ake damawa, wanda a kusan in ce duk wanda matashi ya taso yanzu za a rinka cewa za su ana fatar a ɗora su a kan turba, wanda yanzu an fara kasancewar idan mun kadiba kakakin majalisar dokokinmu na jihar Zamfara a matashi ne, sannan mafi yawan 'yan siyasa mu musamman kwamishinona za a ga matasa ne. A matsayinka na matashi, ya ka ga kamata a ce waɗannan a dattawa sun yi ƙoƙarin ɗora matasan da ke tasowa a kan turbar siyasa da ta dace?
To alhamdulillahi, abun da zan ƙara a cikin wannan bayani da kai tambaya da kai mun shine, shi babba koyaushe ana so ya ja girmansa. Idan ya sha girman shi, shi kuma na ƙasa gare zai mutunta shi. Menene jan girma? Haƙƙin da ya kamata ka ba na ƙasa gare su, idan ya zo wurinka a matsayinka na babba, to ka rufe ido ka ba da shi gare su, domin shi wannan abun da ka yi shi ne zai ja ra'ayinsu, ya jawo hankalinsu da cewa su ma nan gaba idan sun zo wannan bagiran da kake, to ga abin da ya kamata su yi domin mai zaman lafiya da ci gaban abin da suke buƙata ya samu ci gaba. Wanda yanzu in ka duba a nan jihar Zamfara, ina ga ba a Zamfara ba, a Najeriya babu gwamnan da ya ɗauki matasa ya sa a cikin gwamnatin shi kamar Matawalle. Babu. Wanda matasanmu ya kamata mu zauna mu gode ma mutumin nan. Mutane da yawa yanzu wa'annan matasan da suke tare da su, wa'anda suke tallafa ma, ba su da adadi. Wanda da kuma a gida guda ne ake ta rawar nan ana tsalle. So duba da shi yana da buƙatar ya ga ya kawo matasa kusa gare shi, shi yasa kusan 80% ɗin gwamnatin shi matasa ke cikinta. To wannan ba ƙaramin abu ci gaba ba ne. Sannan mu matasa mu ya kawo mu ne domin mu ba shi shawarwari. Mu mu ke da kaifi, take da tunani, yanzu muka san menene rayuwar duniya take ciki. Domin yanzu iyayenmu wani ma lalurar yaro ta ishe shi ta makaranta ko harkar makarantu, harkar kula da gida, abinci da wasu abu da asibitoci, wannan ma ya ishi iyayenmu. Amma kai banda kanka da tunanin wasu abu da za su zo ka samu ci gaba, ba abin da kake. To shi yasa ya kawo matasa don su sa kaihin tunani da hankalinsu, su ba shi shawarwari, su kawo abubuwan da ya kamata domin a ci gaba a jihar mu ta Zamfara. Wanda ba mu sanya aka yi ba wannan abu, Allahu alamu. To amma dai ba ya da kyau an ce la tajassasu, ka tsananta bincike. Amma mu bisa ga abin da ya faru a Central, mutane biyu zuwa uku sun yi iya ƙoƙarinsu da suke yi na tallafa ma jama'a, waɗanda ba sai na kama suna ba, mutane da yawa sun san su, sun san kuma iya abin da suke yi, kuma sun san abin da sukan ci gaba. So amma kadiba irin waɗannan mutane, a ce waɗansu na baƙin cikin ci gabansu don kar su ci gaba, su sa su zama wani abu, lokacin da ya kamata su kyautata musu sai su juya musu baya. To kana tunanin wannan cin amanan ma Allah in ya bakka da ita bata ishe ku ba? Saboda Allah da zuciya yake amfani, ba abin da ka fito ka faɗa a bakinka ba.
A wannan ya kawo ni ga wata tambaya na kaso ima, duk da ka an so da dama daga cikin tambaya, amma zan ɗan ƙara kaɗan in ji kila ko akwai wani abu da za ka iya cewa. A gwamna Bello Matawallen Maradun ga yanzu yana gab da cika shekaru ne 4 a waɗanda kundin tsarin mulkin Najeriya ya shata masa. A ya yi abubuwa da dama, wasu na kushewa, Wasu kuma na yabawa. A matsayin ka na ɗan jihar Zamfara ko matashi, ya kaga kamun luddayin gwamnatinsa?
Eh to, ka san dan mutum an ce duk ɗan tara ne bai cika goma ba. Shi a sashen shi da shawarwarin da ya samu ga mutanen da yake tafiya tare da gwamnatinsu, suna ganin cewa abin da ya yi din shi ya fi dacewa a yanzu, shi ya sa aka yi shi. Shi capital project da mutane suke magana, infrastructure, a ga abu gini a tsaye ko menene da sauransu, sai a ce wane ya yi aiki, ai ga abin da ya yi, ai ga kaza da ya yi, ai ga kaza da ya yi. Yanzu don Allah, idan za mu aje magana son zuciya da wani abu, zuwan Bello Matawalle zuwa yanzu game da matsalar insecurity kamar baya da aka baro, at least ya yi nashi ƙoƙari, wanda da akwai wuraren da mutane ba su iya tahiya, shakka ma suke ji su kama hanya su tafi. To amma with irin dubaru da sauransu, za ma ciwo lokaci ɗaya yake zuwa, sauƙi ke shiga a hankali. With irin dubarun da ake amfani da su da mi da sauransu, har dan ma a cikin ana samu, tunda ita rama irin wannan tafiya duk yanda kike sai an samu ɓata gari wayanda suna nan suna can, za su saurari abin da aka faɗa nan su je can su faɗa. Su sun mai da wannan ita ce sana'arsu. So wayansu sai an kulla abu wanda ya kamata ya al'umma ya amfani al'ummar jihar Zamfara, za su koma wani wuri su yi gulmata saboda son zuciya da kuma a saman ma ita wannan gwamnatin bakin jini, sai a je wani wuri a yi gulmata, sai a hana wannan abin ya tabbata. Wa'annan su ne babban matsalolin da suke damun kai matasa. Abun da za ku yi da a jihar Zamfara, ku cire idanunku akan gwamnati, ku cire idanunku akan gwamnati, ku koma ku samu ya za a yi ku zama independent da kanku. In ka zo ma kamar yawon da muka yi jihohi da yawa na Najeriya, mun yawo, mun je mun ga yadda ake gudanar da gwamnatanci da wasu abu. Ƙasa jihohi da yawa za ka ga matasa da yawa sun fita suna neman abinsu ne, ba wai sun damu da sai gwamna ya man appointment ba, sai gwamna ya man SA, sai gwamna ya man DG, sai gwamna ya ce ya bani aiki, sai gwamna ya yi man. Ba shi ba ne. An ci gaba. Wannan ana maganar analog, yanzu muna digital. Wannan system ɗin analog system ne, yanzu we are in digital era. So ya kamata mu dawo hankalinmu da tunaninmu da ilimin da mun ce mun yi a makarantun da muka yi, mu gane menene ya kamata mu yi don mu taimaki rayuwarmu.
Daga ƙarshe, wani fata kake yi ga al'ummar jihar Zamfara da kuma kiranka gare su na sai abin da ya cancanta?
So abin da yake zan yi kira a gare mu jama'a, ku hito ƙwanku da kwarkwatarku lokacin zaɓe, ku yi zaɓe bisa ga abin da ya dace, ku yi zaɓe bisa ga mahanga wadda kuke tunanin ita ce turbata abin da ya. Yanzu zan ɗan baku misali. Alƙawali yau an kai kowa yana Najeriya nan ya san abin da aka yi zaɓen da ya wuce. Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, Allah ke son shi, ba wani ke son shi ba. Tun daga magana tsaye da shi takarar shugaban ƙasa, samun tikitin takarar shugaban ƙasa, har zuwa zaɓen shi na takarar shugaban ƙasa, duk wanda ke Najeriya ya san cewa ita cibiyar mulkin ƙasar Najeriya ba ta da ra'ayin shi. Amma da yake Allah ya yi shi kuma bisa ga amana da ya ba mutane ta ya kai shi, saboda da yawa waɗanda ya taimaka su ne suka dawo suka ce za su yi betraying ɗinsu. Shi kuma Allah ya ce duk wanda ka taimaka daga baya ce zai ci duniya ka, to Allah ba zai taɓa ba shi nasara ba, zai kunyata shi, ya ci gaba da bashi baƙin ciki a rayuwarsa. To taimakon da bawan Allah nan ya yi ma mutanen Zamfara na ɗauko matasa da wasu iyayenmu ya sa cikin gwamnatin nan, ya neme su da su bashi abubuwan da ya kamata su yi, ya yi, wanda suke ganin abin da suka faɗa shine aka gudanar. To bai kamata har in kuskure ne an yi, to a yi fata Allah ya jawo hankalin shi da ya dawo ya fahimci abin da ake so don ci gaban jihar nan tamu. Yau ni mun yi zama da His Excellency mai daraja gwamna akan ci matsaloli da kuma kurakuran da aka samu a baya. Duba da wannan zaɓen da ya wuce, ya jawo hankali sosai Ga tafiyar wanda yanzu ya yi alkawari, idan Allah ya bashi sa'a aka sake koma, to akwai roman dimokuraɗiyya da yawa da mu matasa da iyayenmu da 'yan makaranta da za su amfani da shi. Na ɗaya dai akwai abin da muke ce ma remote digital remote job. Wannan digital remote job wani abu ne wanda ke sa kai matasi da ka zauna kana ta ɓata lokacinka kana sayan data ka ta 500, 1000, kana yin wata ko sati kana kallon mai tsegumin wane ya ce, mai wane ya ce, ka zo ka faɗi abin da ya kamata bai kamata ba. To duk wannan tunanin za a ɗauke maku shi. Za a kawo kamfani da ya ƙware da irin wayannan trainings ɗin domin a koya ma matasa su zama independent ɗin kansu. Dalili shine yau duk duka albashin jihar Zamfara nawa ake biya? Graduate ma ya wuce an shi ₦50,000. Kuma 50,000 ɗin nan da za a biya shi, selected wurare ne da suke biyan irin wayannan wuraren. So za a koya maka abubuwa da za ka zama da kanka, duk wata za ka iya samun not less than ₦70,000 zuwa 75 har zuwa 100,000. To ina an san 100,000 ga wata, me zan yi da wata aikin gwamnati? Kuma ina kwance cikin ɗaki na ma zan yi wannan abun ba tare da na wahala ba. Sannan ban da shi, manoma, duba da cewa mu nan jihar Zamfara ƙasa ce ta noma, His Excellency mun yi zama da shi akan da wasu ƙwararru waɗanda suka ƙware a harkar noma da kuma ya za a samu abinci. His Excellency ya alƙawari idan Allah ya sa aka samu wannan dawowa ta wannan kujera tashi, insha Allahu za a kawo waɗannan mutane su koya ma mutane yadda za su yi amfani da wuraren nomansu domin su samu ci gaba da kuma abin da suke samu. In kana yin buhu 10, za ka iya samun buhu 20 ko 30, duba da wata software ce za a kawo a baka ka sa cikin gonarka, ka batta kamar tsawon kwana 2 tana ciki. Idan ka zo ka cire, akwai signs inda za ta nuna. Wa'annan signs ɗin, alamu, su za su nuna maka ga irin kalar takin da ya kamata ka yi amfani da shi a gonarka, ga irin kalar seed, iri wanda ya kamata ka yi amfani da gonarka. To wannan duk yayi ne ya so yana so ya kawo wani abu don ci gaban jihar mu da wani abu da sauransu. Sannan abu na uku, ba a baro baya ba ma su 'yan kannanmu da ke karatu yanzu da ake cewa ilimi ya lalace Zamfara. To da irin wannan hanyoyin mutanen da suke ƙasashen Turai suka yi gaba. Akwai abin da muke ce ma wani initiative ne, shi ma taf ne ko kuma yaro kai uba kana iya downloading nashi. Idan ka dawo gida zaka ba yaronka, duk abin da aka koya mishi a makaranta bai gane ba, a wannan software din zai tambaya. Ita software ita za ta bashi amsa abin da aka koya mashi a makaranta wanda bai gane ba, don ya ƙara shiga cikin kwakwalwarsa, ya ƙara fahimta abin da ake so don ci gaban ilimi. Wannan His Excellency ya yi wannan alkawali, kuma mun yi wannan zama da shi, kuma ya san da wannan magana. In Allah, abin da muke fata gare ku, ku cire mana shakko a zuciya, ku hito ƙwanku da kwarkwata domin ci samun wannan ci gaba, because a Najeriya kakaf, banda jihohin South, babu inda aka samu wani gwamna arewa da ya zauna ma zai kawo wani abu. El Rufa'i ne ya so ya amfani da shi, to amma lokaci ya ƙure mashi. To muna so in Allah ya ba mu iko aka yi zaɓe, wannan zaɓe a hito da 'yan majalisoshinmu da shi kujerar gwamna, a zaɓe su domin samun wannan roman dimokuraɗiyya da za mu, don an samu matsala a baya, amma yanzu mun ɗauko hanyar gyara. Ni a matsayina na ɗan gwagwarmayar siyasa da na shiga na fita, sai mu tsaya da tsayin daka don mu ga wannan ci gaba ya zo a jihar. Wannan shine babban makasudin abin da muke so jama'a su fahimta, kuma su hito su yi zaɓe ba da gaba ba, ba magana tashi hankali, babu komi, domin me? Tashin hankali duk inda yake baya kawo ci gaba sai ci baya.
To masha Allah, muna godiya. A masu kallon mu, kamar yadda kuka gani dai, a tattauna mu kenan da Comrade Aliyu a Usman Kaura, a wanda kamar yadda muka faɗi muku tashin harko, a ɗan gwagwarmaya ne na jam'iyyar APC tun daga ƙasa har sama. Mai girma kuma muna godiya da ka ba mu wannan dama muka
Akwai kashi na biyu, wannan kashi na farko ne muka yi.
To insha Allah idan a lokaci ya ba mu, za mu ƙara dawowa mu tattauna da shiya domin ƙara neman shawarwari da kuma a irin abubuwan da ya kamata a ce matasan mu sun yi. Muna godiya.
To ni ma ina godiya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi.
Sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.